To yanzu kuma sai saurayi na haka muna waya muna waya, yaushe zaki zo Kano yau, shine na samu na shigo Kano muka haɗu da shi. Sai aka kama mu.
Eh, budurwata ce, kamar dai kawai mun haɗu da ita ne gaba.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama wasu matasa maza da mata a wani otal da ke kusa da asibitin Nasarawa a jihar ta Kano. Cewar hukumar, an kama mata 12 da samari bakwai waɗanda yawancinsu shekarunsu ke tsakanin 20 zuwa 26. Hukumar ta ce wasu daga cikin matan 'yan Kano ne, yayin da wasu kuma suka fito daga wasu garuruwa.
Hukumar Hisba ta baza komata inda ta tafi operation wani hotel da ake kira ICU Harakan Avenue wanda yake kusa da asibitin Nasarawa, inda Allah ya bata sa'a ta samu mata wajen su 12, wasu 'yan Kano ne, wasu ba 'yan Kano, wasu ma sun taho daga wani gari ne, da maza guda bakwai. Babban abin takaici shi yaran da za ga shekarun su baya waje 20 20 da kaza, wanda har mazan ma da suka dinka ma ɗakin yara ne ƙanana, wanda da irin wannan idan ka je kai za ka san ba ta sana'a suka yi suka samu kuɗin ba, amma abin haushi kwalta ta danne musu zuciya, sun zama cikakkun bulajawo, cikakkun 'yan kwalta, wanda muka yi ram da su. Yanzu muna zuwa muna faɗaɗa bincike, wanda idan mun gama insha Allah za mu gurfanar da su wajen wanda sabo.
Hukumar Hisban ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, kuma bayan kammala binciken za a miƙa waɗanda ake zargi a gaban kotu domin ɗaukar mataki da doka ta tanada.
Sunana Aisha Muhammad, 22, Yola. Dama dai na zo Kano na zauna, to gaskiya na kai shekara 2 da barin Kano, sai na koma Kaduna nake zaune a can. To yanzu kuma sai saurayi na haka muna waya muna waya, yaushe zaki zo Kano yau, shine na samu na shigo Kano muka haɗu da shi. Sai aka kama mu. A'a, tura mun kuɗi mana na je na kama ɗaki ICU.
Sunana Umar Hassan, 22. A'a, yau ne kawai muka je. Eh, budurwata ce, kamar dai kawai mun haɗu da ita ne gaba ɗaya dai gaskiya yana tunanin ba a fi sati 2 ba, 20,000.
Sunana Fa'iza Nura Muhammad. 22. Eh, a Kano aka haife ni, amma gaskiya ba a Kano nake da zama ba. Ina zama a Abuja ne. Eh, gaskiya ne an to da mu daga ICU, amma mu a'a, gaskiya manaja ne mana knocking, ya ce manaja ne. Sai suka ce Hisba, sai suka ce mu fito waje in muna da gaskiya. Da muka fito sai aka ce mu zo office za a tantance masu gaskiya.
Sunana Hajara, 26. Abuja, ICU. An manaja ne ya fara ƙwanƙwasa ƙofar, muka ce waye, sai ya ce mana manaja ne. Da ya ce manaja ne, sai muka ce me kuma manaja ya zo yi, sai ya ce mana Hisba ne suka zo mu buɗe in muna da gaskiya. Muna buɗe ƙofar sai muka ga manaja da 'yan Hisba. A'a, ba wanda ya dake.
Fatima, 25, Kano. Wallahi ban san waye ya kama ba. Ni dai na san ya kawo min saƙo. A'a, ɗazu na je, ni ban kwana ba. Ni wallahi ba abin da na je har cikin raina ba da niyyar wani abu na je ba. Allah ma ya sani. Tela ne kaya ya kawo mun.
Sunana Usman Inuwa, 20. Ni na kama hotel, ba ni na gayyato ta ba. A ciki na ganta, a cikin hotel ɗin na ganta. A ɗaki da aka ganta a ɗakin, ai ina shiga, ai ba ni kaɗai na kama ba. Da ni da wani abokina ne, shi ya fita, ni na shiga. To ina shiga, ina dawowa ma sai gashi nan na an ƙwanƙwasa ni da ita ba.
Babban muƙaddashin kwamandan hukumar Hisban ta jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya nuna damuwarsa kan abin da ya bayyana a matsayin karuwar munanan ɗabi'u a wasu otal-otal, musamman shigar matasa masu ƙarancin shekaru. Ya ce hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da sintiri da aiwatar da doka domin kare tarbiyya da ɗabi'un al'umma. Hukumar ta kuma yi kira ga masu gudanar da otal da su tabbatar sun bi ƙa'idoji da dokoki da suka shafi baƙi da suke karɓa, tare da bawa jami'an tsaro da Hisba haɗin kai. Gaddafi Isyaku Muhammad. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast a dukkanin kafafen sada zumunta da kuke da shi domin samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi da ɗumi su.